Kwaɗayi mabuɗin wahala, inda kwaɗayi da wulaƙanci. Akwai wani mutum a Indaki sunansa Ɗandamau. Don tsananin wautarsa mutane na kiransa Dolo. Saboda irin halinsa har mai garin ya ce a ɗauke masa biyan haraji. Ana nan shekaru ba ya biya, sai ran nan suka yi faɗa da sarkin fadan garin, shi ne kuwa mai unguwarsu. Sai sarkin fada ya rubuta shi cikin haraji. Shekarar nan ya ce ya biya sule 8. Ya ce gaulancin Dolo na samun wuri ne, da Dolon gaske ne, yaya zai san yadda zai sami abin da zai ci, har ya ciyar da matarsa ya yi sutura? Dolo ya yi shiri ya fita neman kuɗi, ga shi nan ga shi nan har Tungar Daudu. Ya tafi wajen wani masassaƙi a nan garin, ya yi ta yi masa ƙodago yana biyansa. Da ma masassaƙin ya san halin Dolo, saboda haka ba ya ba shi kuɗin gaba ɗaya, sai yana yi masa tari. Ya san abin da ya rabo Dolo da gida, saboda haka da ya ga ya tara sule 9, sai ya sallame shi don ya je ya biya harajin, in ya so ya dawo ya nemi na zaman gari. Dolo na cikin tafiya ya kusa kai gida sai ya ji kwaɗi na kuka ƙwas, ƙwas, ƙwas a cikin wani tafki. Abinka da gaula sai ya yi tsammani da shi suke yi, saboda haka ya dubi tafkin ya ce, "A'a, har sakarkarun nan sun san ko sule nawa na tara? Ka ji su har suna faɗi wai don kowa ya ji, to ƙarya kuke yi, sule 9 ne kuke cewa takwas." Ya kama hanyarsa zai wuce, kwaɗi ba su kula da abin da yake faɗi ba, suka ci gaba da kukansu ƙwas, ƙwas, ƙwas. Sai ya fusata ya ce, "Yau ga sakarkarun banza, na ce muku sule 9 ne, ku kuwa kun tsaya da cewa takwas, takwas, ba ku san kome ba sai rigima." Ya sa kai zai wuce, kwaɗi suka ci gaba da kukansu. Sai ya ce, "Aha, in ba ku yarda ba, bari in ƙidaya gabanku ku gani mana. Kun ga inda 'yan ƙwari suke son su mai da kowa maƙaryaci." Sai ya kwance kuɗi ya ƙidaya su sule 9 daidai, ya dubi tafki ya ce, "To ga su, ai na fi gaban in yi muku ƙarya." Kwaɗi ba su san abin da yake yi ba, sai kukansu suke yi. Da Dolo ya ji haka sai ya ƙume, ya ce, "Yau Allah ya gama ni da sakarkaru, in kuna tsammani kun fi ni iya ƙidaya ga su nan, ku ƙidaya da kanku ku gani." Ya kwashi kuɗi duka ya watsa tafki, ya tsuguna nan wai su ƙidaya su ba shi, amma sai ya ji sun yi gaba da kukansu ƙwas, ƙwas, bai ji alamar za su mayar masa da kuɗinsa ba. Sai ya miƙe tsaye yana ta zage-zage, yana cewa, "In ba ku ƙare ba, ba ku cewa in dakata, sai ku bar ni a waje ɗari na ci na, ga shi har magariba ta kusa, ga ku da jan rigima. An ba ku ƙidayar sule 9 abu ya gagare ku, ku ƙidaya ku miƙo mini in kuna ƙidayawa, in ko ba ku iyawa ku miƙo mini abina in san inda na nufa." Sai ya sake tsugunawa yana jira. Da ya ga magariba ta yi kwaɗi ba su miƙo masa ba, sai ya nufi gida yana cewa, "Kun yi arziki sarki ba shi nan, yau da na kai ku ƙara, amma ta kwana kusa." Ya dawo ana yanke hannun mutane ma in sun yi sata, ashe ga waɗansu ɓarayi nan sarki bai san da su ba. Da isa gida sarkin fada ya aiko dogarai maganar kuɗin haraji. Dolo ya ce ana nan ana nema. Ya kwana gari ya waye sai matarsa kuma ta zo ta durƙusa ta ce masa, "Maigida yau fa ba mu da ko ƙwaya." Sai gogon naka ya tashi ya kama wani rago nasa da zai ja shi ya kai kasuwa, sai ya sake shawara ya yanka, ya feɗe, ya ɗauki naman ya nufi kasuwa ya sayar wa sarkin fawa, ya yiwo awo ya kuma rage kuɗin haraji. Wato dabararsa kuma in ya dawo ya ɗauki fatar ya kai kantin Amburzi. Yana cikin tafiya sai ya tarar da waɗansu karnuka tuli a ƙofar gari suna bin wata karya. Sai karnuka suka shaƙi warin nama suka dubi Dolo suna yi masa Haushi. Sai Dolo ya ce, "Ai fa ko kun ƙi ƙuda kwaɗayi, ba na san muku. Wannan na sayarwa ne, ba na kyauta ba." Ya ci gaba abinsa. A cikin karnukan nan kuwa akwai wani ƙaton durwa na Sarkin Fawa. Ya bi Dolo da haushi kamar zai banke shi ya ƙwata da ƙarfi. Sai Dolo ya waiwaya ya gan shi. Ya ko san shi na Sarkin Fawa ne, ba su rabuwa koyaushe. Saboda haka ya ce, "Ai ko ashe kai ne? Ai da ban gan ka ba gidanku zan kai. In ka fitashe ni sai in ba ka, da kai da Sarkin Fawa ai duk ɗaya ne. Amma waɗannan sauran ban yarda da su ba, don ban san su ba. Sai fa in kai za ka lamunce su." Kare na ta haushinsa, sai Dolo ya yi tsammanin cewa yake ya yarda. Ya sauke rago ƙasa ya ce, "To ga shi, amma fa bayan kwana 3, wato ran Juma'a ke nan, ka tattaro mini kuɗina tun da safe ka zo mini da su. Ka dai san gidanmu a nan arewacin masallacin Juma'a." Ya yi tafiyarsa ya bar musu naman suka cinye. Ranar Juma'a tun da safe ya ce wa matar ta wanke tukunya, yau za a biya shi bashin ragon da ya sayar. Ya fito ƙofar gida ya zauna yana jira ya ga durwan Sarkin Fawa, bai gan shi ba har azahar. Sai ya ce, "Duniyar nan rashin gaskiya ya yi yawa. In mutum ya yi sakaci sai su mai da shi wawa. Bari dai ka gani." Sai ya tashi ya tafi wajen Sarkin Fawa a kasuwa ya ce, "Sarkin Fawa, yaya haka karenka ya yi wa 'yan uwansa lamunin ragona ya rarraba musu, har yanzu bai tattara mini kuɗina ba. Haka ake yi?" Sarkin Fawa yana tsammanin ba'a yake yi. Sai ya dube shi ya yi murmushi ya ce, "Ai ga karen, tambaye shi mana ya ba ka." Dolo ya dubi kare ya ce, "Ina kuɗina da ka ce za ka kawo mini yau?" Kare bai ko ɗaga kai ba. Dolo ya yi ta yi masa magana, kare bai san ko ana yi ba. Sai mutane ke dariya. Dolo ya dubi Sarkin Fawa ya ce, "Allah sarki, ashe bayan rabuwarmu da shi ya kurumce, to sai kai ka biya." Sarkin Fawa ya ɗauki sanda ya buge Dolo ya ce, "Don Allah ɓace mana da gani. In ka san inda za ka yi wannan shashancin naka, ba a guri irin namu na kasuwanci ba." Dolo ya harari Sarkin Fawa ya ce, "A'a, kai ma ai ban ka ce haka ba. Watan shekaran jiya da Nababan Jaji ya yi masa rotse, ai ƙara ka kai sai da aka biya diyya. Ka ce kai ba ka da ɗa ba ka da jika sai shi, don yau ya ɗauko bashi ka ce ba ka biya? Tun da yake akwai sarkin gari, ai kuɗina ba su cinyuwa. Ka amsa kira." Sai ya tasamma gidan sarki. Aka yi masa iso, ya shiga ya faɗi ya yi gaisuwa. Sarki na zaune, 'yarsa na gefe guda ita kuma zaune. Babu kowa sai su biyu kaɗai. Yana rarrashinta a kan wani fushi da ta yi. Bayan Dolo ya yi gaisuwa ya ce wa sarki, "Allah ya ja zamaninka, ina ƙarar kwaɗin tafkin Mayau da durwan Sarkin Fawa, ka hana zalunci, amma su har yanzu ba su bari ba. Da na tafi wajen Sarkin Fawa na kai ƙarar durwa gunsa, maimakon ya taimake ni in sami kuɗina sai ya ƙwala mini wata sanda a ka." Ya kwashe duk abin da ya auku tsakaninsu da kwaɗi da tsakaninsa da karen Sarkin Fawa ya gaya wa sarki. Ko da 'yar sarki ta ji haka sai ta bushe da dariya. Sarki kuma ya yi kamar zai faɗo daga kujera, ya dubi Dolo ya ce, "Sai ka yarda musu, ni ko maimakon abin da ya ɓace maka zan ba ka 'yar nan tawa aure. Yau shekararta 5 ke nan ba ta yi dariya ba tun da uwarta ta mutu. Ni ko na yi alƙawari zan aurar da ita ga duk wanda ya fara sa ta dariya, to yanzu kai Allah ya ba." Dolo ya ce, "Ranka ya daɗe, ai ni ina da matata a gida ta ko ishe ni. In na ƙara wata wato sai ya zama ke nan kowace kusurwa na gudu gidana ba na ganin komai sai mata." Da sarki ya ji Dolo ya ƙi auren 'yarsa sai ya yi fushi. Ya ce, "In ba ka son ta gobe ka zo ka sha 100 a jiki maimakon hasarar da ka yi." Dolo ya ce, "To."
Ya yi godiya ya tashi, yana fitowa sai sarkin fada ya iske shi, ya tambaye shi abin da sarki ya ba shi. Da ya ji ya ba 'yarsa dariya, Dolo ya ce ba a ba ni komai ba tukun, amma an ce gobe in zo a ƙidaya mini 100 in sha su. Sarkin fada na tsammanin sule 100 za a ba shi, don ya san lallai wanda ya ba 'yar sarkin nan dariya, sarki ba ya barinsa haka hannu rabbana atina. To ya ko san Dolo dolon ne kuwa, don haka ma aka sa masa sunan. Saboda haka nan da nan ya ƙulla ya yo masa wayo, ya dube shi ya ce, sule 100 za a ba ka, amma me za ka yi da sulalla waɗanda in ka tashi neman canji sai ka sha wuya? Zo mu je gidana in ba ka aninai na sule 100, kai kuwa in sarki ya ba ka gobe sai ka ba ni. Dolo ya ce to, ya bi shi. Sarkin fada ya ciko ƙwarya da aninai kamar na sule 20 ya kawo wa Dolo. Gogon naka sai ya kinkima ya nufi gida yana murna. A satin fari sarkin fada ya tafi gidan Dolo ya yi sallama, da ya fito ya ce, ai sai ka yi shiri maza mu tafi fada, don in sarki ya fito ya fara sallamarka kafin mutane su taru. Dolo ya ce haka nan ne fa. Ya shiga ya kintsa ya fito, sarkin fada ya shige gaba. Har suka isa fada suka tsuguna, aka buɗe gida suka shiga babban zaure suka zauna suna makyarkyatar ɗari. Can da hantsi sarki ya fito ƙaramin zaure. Nan da nan sarkin fada ya shiga ya gaya masa ga Dolo na sallama. Aka ce ya shigo. Sarkin fada ya fito ya koma babban zaure. Sarki ya ce na nufe ka da arziki, tsiyarka ta hana, to in ka ƙi mutuwa a Makka ka mutu a makanni. Ya sa baki ya kira sarkin dogarai ya ce a yi wa Dolo bulala 100, dama su na ce ya zo ya karɓa. Sarkin dogarai zai birkice shi ya ce tsaya, Allah ya ba ka nasara. In da ma bulala ka yi alkawari za ka ba ni, sarkin fada ya yi canjinsu. Ya kwashe abin da ya auku tsakaninsa da sarkin fada duk ya gaya wa sarki. Nan da nan aka zo da sarkin fada. Sarki ya ce wa Dolo ya faɗi abin da suka yi. Ya sake faɗi suka duka. Sarki ya tambayi sarkin fada in hakan ne? Sarkin fada ya ce i. Sarki dube shi ya yi dariya ya ce mai kwaɗayi kuwa bai ji daɗi ba. To bulala 100 na yi niyyar bashi, tun da ka yi masa canjin su, ai sai ka kwanta a baka. Sarkin fada na waɗansu tube-tube yana cewa ya yarda. Sarki ya yi wa dogarai tsawa kafin ya rufe baki suka bintsa sarkin fada aka yi ta kwaɗa masa bulala yana ihu har aka cika 100 cif. Sarki ya dubi Dolo ya ce kai dai Allah ya yi ka da mai ƙashin arziki ne, kana gudun arziki yana bin ka, je ka taska ka cika abin da kake iya ɗauka da sulalla ka tafi, na ba ka maimakon naka da karnuka da kwaɗi suka karɓe. Dolo ya tafi, ma'aji ya ba shi kwando ya ɗiba ciki. Dolo ya ce kai, ni ba na iya aikin banza in ɗauki kayan da zai ƙware ni. Sai ya sa hannu a cikin aljihunsa ya kuma shimfiɗa hannun rigarsa ya zuba yadda zai iya rungumewa. Da zai wuce daga can ma'aji ya ce ya je ya yi godiya. Ya tafi ya fita waje ya zauna gindin babban zaure yana ƙidayawa yana gunguni yana cewa sarki bai cika maganarsa ba, tun da ya hana ni haƙƙina da na cancanta ya ba ni rabon wani. Wataƙila da an bi shari'ar nan sosai aka ba ni haƙƙina da ya ruɓa wannan biyu. Ashe duk abin da yake faɗi a kunnen sarkin fada ne, yana maƙe yana ji. Sai ya ce bari in je in sare shi, wataƙila a ƙwace kuɗin da aka ba shi a mayar mini. Ya ruga buzu-buzu wajen sarki ya faɗi gabansa ya kwashi miyagun maganganu ya ce Dolo ke can waje ke faɗi. Da sarki ya ji haka sai ya yi tsammanin hassada ce, amma ya ce sarkin fada ya bi shi ya kira shi a ji. Ashe wani ƙanin Dolo da ya rako shi ya ji abin da sarkin fada ke cewa sa'ad da ya ruga ya sari ɗan uwansa ga sarki. Saboda haka tun kafin a kirawo su ya gaya wa wan abin da zai ce da kuma abin da zai yi in sarki ya aiko ya kira shi.
Ya gama gaya masa kenan sai ga sarkin fada buzu-buzu. "Kai Dolo, kai Dolo, bari fara'a tukun, zo sarki na kira ɗan nema, yau ka sani in rufa na da amfani." Dolo ya tsaya ya dubi aljihunsa fal da kuɗi, ko tafiya ma sai a hankali yake yi. Saboda haka ya ce wa sarkin fada, "Kai ba na dai iya komawa sarki ina cuku-cuku haka, sai dai in je in sami aron taguwa." Sarkin fada na ɗokin kada ya bar shi ya tafi wani wuri, ya ɗan jima gun neman aron taguwa har sarki ya wuce. Saboda haka ya cire tasa ta ciki wadda ya yi haɗi ya ce, "Ga aro, sa maza mu tafi. Ai ka san ka zama abokina yanzu." Dolo ya karɓa ya sa suka isa wurin sarki. Da isarsu sarki ya tasamma Dolo da faɗa zagi bisa abin da sarkin fada ya gaya masa. Dolo ya ce, "Allah ya ja zamaninka, na rantse har da rawaninka ƙarya yake yi. Hassada dai ce yake yi bisa ga alherin da ka yi mini. Mu muka san halin sarkin fada nan garin, kai kaɗai ke iya zama da shi. Yanzu yana iya duban rigar nan tawa ya mututtuke ya ce tasa ce." Sarkin fada ya dubi Dolo ya ce, "A'a, me kake nufi? Da ba tawa ba ce? Ba yanzu na ba ka ita aro ba don ka ji daɗin shigowa fada?" Dolo ya ce, "Allah ya ja zamaninka, ka ji irin halin gogon naka. Ai dama na faɗi." Sarkin fada ya riƙe baki yana tafa hannu yana salallami. Sarki ya buga masa tsawa ya ce, "Bari waɗansu salallami ƙarya, ai ma sai ka biya kuɗin bulala 100n nan na ƙazaf da ka yi masa. In ba haka ba ko a kwantar da kai yanzu a ƙara." Sarkin fada ya biya kuɗin bulala aka ba Dolo rabonsa ya yi gida. Daga nan darajar sarkin fada ta ragu wajen sarki, komai ya faɗi ba a yarda, aka riƙe shi kawai domin sabo. Dolo kuwa ya kai kuɗinsa gida, ƙaninsa Shaƙiƙi ya karɓa duka ya ajiye wurinsa, ya yi ta yi masa fatauci da yake mai adani ne, suka yi arziki ƙwarai. Sunan Dolo ya ɓace ko'ina ya bi sai ka ji ana cewa, "Mai gida barka da fitowa." Ko'ina sarkin fada ya ga Dolo sai ya cije leɓe ya ƙuta ya ce, "Don Allah dube shi, sai alfahari yake yi da kayan sata, ko adon ma bai iya ba, kana wani busa hanci kana taka mutane da takalma sai ka ce ba mu san asalinku ba." Da Fasihu ya ji ƙarshen wannan labari ya fara dariya sai da idanunsa suka yi ƙwalla ya ce, "Kai wannan yana da daɗi ba kamar na jiya ba. To sai jibi kenan ko? Don gobe ranar hutu." Waziri ya ce, "I." Fasihu ya tashi ya tafi.